Ba iyayenka, kakanninka ma ba a san su ba. Amma Allah ya fito da kakanka ana nan ya kawo babanka ana nan ya kawo ka, sai kuma wanda ya kawo ka nan kake shakkan wai zai iya ta da kai. Allah ka raba mu da wannan mugun tunani. To Allah ya alkawari, me ya ce?
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Fa wa rabbika, Allah ya rantsuwa da mahaliccin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan daraja ce ga manzon Allah, daraja ce ga Annabi, ce na rantse da mahaliccinka ya Muhammad. Wannan daraja ce Allah ya masa. Fa wa rabbika, Allah ya ce na rantse da mahaliccinka, lanahshurannahum, lalle za mu tara su, su kafirai, dan babu mai wannan tambaya in banda kafiri. Allah ya ce wa shayatin, da kuma shaydanu da aljanunsu da mutanensu kafirai. Allah ya ce za mu tara su a ranar hisabi. Summa lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya, sannan mu halarto su suna gurfane a gewaye da wutar jahannama. Allah zai sanya kafirai ga jahannama suna gabanta, sai kowa ya gurfana akan guwanyinsa, gwiwoyi, haka mutane za su gurfana, za su durkusa a gaban jahannama suna kallanta, don Allah ya tabbatar musu da suke shakkar za a tada su ga su, kuma da suke shakkar wutan gata. Kuma ba wai haka Allah ya tsaya ba, me ya ce a gaba?
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin, daga kowace ƙungiya na kafirai, kowane addini, kowace milla, an durkusar da su a gewayen wutar jahannama sun gurfana. Allah ya ce to sai mu ce ciro ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wa ya fi tsaurin kai a cikin su, sai a ciro shi, sai a jefa wuta, sauran suna kallo, dan Allah ya gwada musu ba su da abin da za su iya. Shi mutum da kake gani yau yana gani yana da ƙarfi, a ranar kiyama abin tausayi ne. Don haka yasa Allah zai haɗa kafirai ga su ga wuta, ba zai zuba su gaba ɗaya ba, sai ya ciro wanda ya fi tsageranci, sannan sai a jefa, sauran suna kallo, saboda shi ma azaba ce gare su. Allah ka tsare mu. Allah ya ce mai a gaba?
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Thumma lanahnu a'lamu, Allah ya ce sa'an nan mu muka fi sani allazina hum aula biha siliya, waɗanda suka fi cancantar a ƙona su da ita. Mun fi sanin suwaye a cikin kafiran nan suka fi dacewa a fara ƙona su. To Allah Tabaraka wa ta'ala bai tsaya nan ba.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Wa in minkum, wannan kuma an dawo magana ne da mu. Allah ka samu tsira a kiyama. An gaya mana su kafirai ga yadda za a musu ko? To sai Allah ya ce wa in minkum, kuma musulmi babu wani daga cikin illa wariduha, face sai ya gangaro ta wutar jahannam, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kana ala rabbika, wannan ga Allah Tabaraka wa ta'ala hatman maqdiya, hukunci ne mara makawa. Allah ya hukunta, babu abin da zai kauda wannan hukunci. Babu wani musulmi face sai ya bi ta kan wutar jahannama. Kaga kafirai an riga an gama magana a kansu, don haka musulmai ake magana da su a nan. In ka duba fassarar al-Imam an-Nawawi da yama wannan aya, sharh sahih Muslim, juz'i na 16, shafin 173, al-muradu bi qawlihi ta'ala wa in minkum illa wariduha, ana magana akan al-mururu ala sirati, saboda Allah ba zai bar musulmi ya shiga aljanna ba sai ya tsallaka wutar jahannama. Kaga hikimar Allah. Shi yasa wato kar ka yadda ka yaudari Allah a duniya. Shi Allah ya riga ya maganin yaudara. Duk wanda ya ci amana, wanda ya zalunci, wanda ya kaza, wanda ya kaza, to ba a tafiya aljanna sai an tsallaka jahannama. Ita ko jahannama kamar magnet ne, idan jikinka akwai zunubi ba za ka wuce ba. Kaga magana ta kare. Idan jikinka akwai zunubi to wallahi ba ka wuce jahannama.
In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, al-mururu ala sirat wa huwa jisrun mansubun alaiha. Duk malaman sunna sun tabbatar da wannan abin da Allah ya faɗa kenan. In ka dubi ayoyin ma ake ka sani da musulmi ake magana. Wa yaqulu al-insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya aw la yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن إتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. كافر ake magana kai sai Allah ya ce wa in minkum, kar ku ɗauka kafirai kuma Allah ka samu cika da imani. Saboda ka duk musulmi wallahi sai ya ratsa wuta jahannama, da ka yadda da ka karyata duk ɗaya, da makawa ba makawa sai mun je. Shi sa Allah ya ce kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan hukunci ne ga Allah wanda an riga an yi shi babu makawa, maqdiyan Allah ya hukunta shi hatman. Ai don haka yasa Allah ya faɗa mana a baya, ya ƙarfafa mana, ya ja hankalinmu, yake cewa wanda zai shiga aljanna to wanda ya kasance ne yana kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka idan har ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai tsare ka daga azabarsa. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya summa nunajji alladhina taqaw. Kaga ya nuna cewa mai shiga aljanna shine wa mai kiyaye dokar Allah. Kalmar kiyaye doka, kiyaye doka an ce kai kayi, ka bari ka bari, shine ka kiyaye. Wa nazaru zalimin fiha jisiya, amma za mu ƙyale azzalimai cikin jahannama suna gurfane. Kaga kenan musulmi azzalimi ba zai ketara gadon siraji ba, sai ya fada wuta jahannama. Wannan ba makawa. Abun da ya kamata mu sani a nan, wanda da yawa mutane ba su gane ba, kafirai gaba ɗaya ba su hawa sirati. Da kafiri da mushriki da Ahlul kitabi, nasara, yahudu kaf ba su hawa sirati. Sirati na waye? Na musulmai ne zallansu, munafikai da masu imani. Shine abin da Allah ya faɗa. Saboda haka kafirai ba sa ma hawa sirati, saboda su Allah ya riga ya zuba su a wuta. Masu hawa sirati su ne masu tafiya aljanna. Yaushe kafiri ma zai je aljanna? Kafiri bai zuwa aljanna. Saboda haka muminai ne masu tafiya aljanna, su ne waɗanda suke hawa sirati, su ne waɗanda mai kiyaye dokar Allah, Allah yake tseratar da shi. Azzalimi fa ba zai iya wucewa ba. Akwai hadisai guda biyu, misali hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id al-Khudri ya ce kulna, mun taba tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal nara rabbana yawm al-qiyamah? Ya Rasulullah, shin za mu ga Allah mahaliccin mu ko a ranar kiyama za mu gansa da idanu? Sai manzon Allah ya ce hal tudarruna fi ru'yati shamsi wal qamari idza kanat sahwa? Yau kuna cutuwa wajen kallon rana da wata in dai sararin samaniya na haske babu komi? Ai in ka daga ido zaka ga rana, in ka daga ido zaka ga wata. Muka ce la, ba mu cutuwa, ba wahala ganin rana da wata a yau. Qala, sai manzon Allah ya ce fa innakum la tudarruna fi ru'yati rabbikum yawma idhin. Yanda ba ku wahala wajen ganin rana a duniya da wata, haka ba za ka wahala ba wajen ganin Allah mahaliccinka a ranar kiyama. Ba za ka wahala ba, in ji manzon Allah, illa kama tudarruna fi ru'yati ba. Sai dai fa idan ganin rana da wata a nan yana da wahala, to ganin Allah ma a kiyama yana da wahala. Kaga yana gwada cewa babu makawa dan aljanna zai ga Allah. Allah ka sa mu na ciki. Manzon Allah yake summa yunadi munadi. Farko za a yi wani kira lokacin da jama'a suke filin hisabi. Liyadhhab kullu qaumin ila ma kanu ya'buduna. Kowace jama'a ta haɗu ga abin da take bauta. Fa yadhhabu ashabu salib ma'a salibihim. Saboda haka kiristoci za su ratayi, za su bi cross. Wa ashabul awsani, guma masu bautan gumaka fa kowa ya ɗauki gunkin sa ma'a awsanihim. Wa ashabu kulli aliha ma'a alihatihim. Duk wanda ya bauta ma wani abu zai bi wannan abin. Hatta ya buƙa man kana ya'budullaha min barrin aw fajirin.
Saboda ka duk sun ƙare, babu wanda ya rage a filin hisabi sai wanda ya bauta ma Allah. Amma masu bautan Allah ɗin nan biyu ne ai, akwai na ƙwarai, akwai na banza. Akwai musulmin ƙwarai, akwai musulmin banza. Wa gubbaratun min ahlil kitabi, da kuma ƴan ragowan Ahlul kitabi. Sun mai uta bi jahannam, sai a kawo ta jahannama, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, tu'radu ka annaha sarabun. Za a kawo ta jahannama, kana kallanta daga nesa za ka ɗauka kogi ne, ruwa ne. Fa yuqalu lil Yahudi, za a fara tambayar Yahudawa, kuntum ma kuntum ta'buduna, me kuke bauta a duniya? Ce eh to kunna na'budu Uzair ibn Allah, mun bauta ma Uzair dan Allah. Fa yuqalu, za a ce kazzabtum, ƙarya kuke, lam yakul lillahi sahiba wala waladun, Allah bai taba yin mata ba, Allah bai taba samun ɗa ba. Fa ma turiduna, to yanzu me kuke so, me yafi damun ku a tsayuwar da ake ɗin nan? Kalu, za su ce nuridu an tasqiyana, abin da muka fi buƙata shine ruwa, a ba mu ruwa mu sha. Fa yuqalu, za a ce ishrabu, kun ga ruwa can kamar teku a gaban ku, ku je ku sha. Ashe jahannama ce, saboda tana tsarin ruwa. Ita wutar jahannama ba wai sama take ba, ƙasa ne, yadda ka san teku haka nan take. Allah ka kare mu. Suna zuwa dan shan ruwan, fa yatasaqafuna fi jahannam. Manzo Allah yake sai ta fadawa cikin wutar jahannama saboda neman ruwa, ashe makoma su kenan. Sannan sai a gaya wa nasara, ma kuntum ta'buduna, ku kuwa fa me kuka bauta ma? Fa yaquluna, za su ce kunna na'budu al-masiha, ai a duniya mun bauta ma al-masihu ibn Allah, dan Allah. Fa yuqalu, za a ce kazzabtum, ƙarya kuka yi, kazzabtum, lam yakul lillahi sahibatun wala walad, Allah bai taba samun mace ba, kuma Allah bai taba samun ɗa ba. Fa ma turiduna, kuma me kuke so yanzu, me yafi damu, me ya buƙatar ku? Fa yaquluna, za su ce nuridu an tasqiyana, muna son ka shayar da mu ruwa. Fa yuqalu, sai a ce ishrabu, kuma ku je ku sha. Kun ga wadancan sun sha, ga tekunan, ishrabu. Fa yatasaqatuna, su ma suna zuwa sai su ta fadawa cikin wutar jahannama, ya'ni fi jahannam hatta yabqa. Sai manzo Allah ya ce babu wanda zai saura a filin hisabi illa man kana ya'budu Allah, sai dai wanda ya bauta ma Allah hakikatan, amma min barrin aw fajir, sai dai tsakanin na ƙwarai da na banza. Amma duk wanda ke filin hisabi musulmi ne, su kadai suka rage. Hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabu tauhid, inda al-Imam Bukhari yake fassara ayan nan wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, hadisi na 7002. Kuma a riwaya ta al-Imam Muslim, wanda hadisin ya dan bambanta, amma duk dai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kuma hadisin ya inganta har yanzu, yana kitabul iman, babu ma'rifati tariqir ru'ya, wato yanda za a ga Allah a ranar kiyama. Abu Sa'id al-Khudri ya ce anna nasan fi zamanin Rasulillah, wasu mutane ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalu, suka ce ya Rasulullah, hal nara rabbana yawmal qiyama, shin za mu ga Allah mahaliccin mu kuwa a ranar kiyama? Qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce na'am, kware kuwa. Allah ka samu na cikin masu ganin ka. Manzon Allah ya ce kware za ku ga Allah. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tudarruna fi ru'yati shamsi bi dhahira, kuna cutuwa ta wajen ƙoƙarin ganin rana da kamar lokacin azhar misali, kukan wahala? Sahwan laysa ma'aha sahabun, babu gajimare a sararin samaniya. Wa hal tudarruna fi ru'yati al-qamari laylatal badr, kuna wahala ta wajen ganin wata a ranar da ya kai 13 ko 14? Sahwan laysa fiha sahabun, sararin samaniya babu gajimare, babu komi. Kalu, suka ce ya Rasulullah, ba ma wahala. Sai manzo Allah ya ce ma tudaruna fi ru'yati Allah Tabaraka wa ta'ala yawm al-qiyamah, yanda ba ku wahala ba wajen ganin rana da wata a nan, ba za ku wahala ba wajen ganin Allah a ranar kiyama. Hadisan nan sun tabbatar za a ga Allah gani na ido a ranar tashin kiyama, kuma a gidan aljanna. Kaga ba kafirai ba ne. Waɗannan hadisai suna da makura ta inganci, na Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Saboda haka aqidar sunna kenan. Duk mutumin da ya musanta wannan, to la shakka ya fita da'ira ta fahimtar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma as-salafu salih min at-tabi'ina wa tabi'ihim, tabi'ai da tabi'ut tabi'ina Sun tabbatar za a ga Allah gani da idanu a cikin gidan aljanna, don babu ni'imar da ɗan adam zai samu ma da tafi girma kamar ya ga Allah mahaliccinsa. Saboda ka ɗan aljanna zai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi ya tabbatar da haka a hadisin Abu Sa'id al-Khudri. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana yawmul qiyama, a lokacin da kiyama ta tsaya, azzana mu'azzinun, wani mai shela zai yi shela, za a yi kira wanda duk mutane za su ji. Liyattabi kullu ummatin ma kana ta'bud, kowace al'umma ta bi abin da ta bauta ma. Saboda haka duk mabiya addinai za su riƙa bin abubuwan da suka bauta ma. Fala yabqa ahadun kana ya'budu ghayra Allah subhanahu min al-asnam wal ansab. Babu wani wanda zai rage, duk wanda ya bauta ma wani Allah, wanda ya bauta ma gunki, wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, illa ya tasaqatuna fin nar, duk za su fada a wuta gaba ɗaya, an gama. Hatta idza lam yabqa illa man kana ya'budu Allah, babu wanda ya saura sai wanda ke bautan Allah, min barrin wa fajirin, na kirki da na banza. To idan ka lura a nan akwai Yahudu, akwai Nasara. Don haka riwaya ta farko ba a sanya su ciki ba. Riwaya ta biyu ta Abu Sa'id al-Khudri ta shigo, wato su ne na ƙarshe, saboda Kirista yana tunanin ya bauta ma Allah, ya yadda akwai Allah, ba Yahude ma ya yadda akwai Allah, amma addinin nasa ya zama to akwai gurbata. Saboda haka zai zama da musulmai da Yahudawa da Nasara su za su rage a ƙarshe, su ne na ƙarshe a filin hisabi. Shi ne yake gairu ahlul kitab fa yud'a al yahud, Yahudawa za a fara kira, fa yuqalu lahum, a musu tambaya, ma kuntum ta'buduna, me kuke bauta? Kunna na'budu Uzair ibn Allah, muna bautan Uzair dan Allah. Ce kazabtum, ƙarya kukai, mattakaza Allah min sahiba wala walad, fama kun tabghun, me kuke so? Afishna ya rabbana fasqina, ya Allah kishi ya tsananta gare mu, ka ba mu ruwa. Fa yusharu ilaihim, sai a musu ishara, sai a gaya musu, ala taridun, a nuna musu kogi gashi nan ruwa ne kwance iya ganinka, ba za ku je ku sha ruwa ba? Ashe ku sani ba, jahannama ce. Allah ka tare mu. Fa yuhsharuna ila an-nar, sai a tara su a zuba su a wuta gaba ɗayan su. Ka annaha sarabun yahtimu ba'daha ba'da, yanda kake ganin kogi a yau, ruwan kogi yake, haka wutar jahannama zaka ga tana yi a ranar kiyama, sashin ta na hawa sashi. Fa yatasaqatuna fiha, kafirai za su faffada a cikin wuta. Summa yud'a an-nasara, sai a kirawo nasara, a kirawo kiristoci, fa yuqalu lahum, za a ce musu, ma kuntum ta'budun, ko kuma fa me kuka zan kuna bauta a duniya? Kalu, za su ce kunna na'budu al-masih ibn Allah, mun kasance muna bautan al-masih dan Allah. Fa yuqalu lahum, za a ce musu, kazabtum, kun yi ƙarya, mattakaza Allah min sahiba, Allah bai taba riƙe mata ba, wala waladin, kuma Allah ba shi da da. Fa yuqalu lahum, za a musu tambaya kamar ta Yahudawa, ma za ta buguna, to me kuke nema? Fa yaquluna, za su ce, atashna atashna ya rabbana fasqina, ishi ya tsananta gare mu, Allah ka ba mu ruwa. Kala zai ce fa yusharu ilaihim, sai a musu ishara, ala taridun, ba kwa tafiya, ga ruwa nan a kwance, ku je ku sha. Fa yuhsharuna ila jahannama, wanda shine abin da Allah yake cewa yuhsharuna ila jahannama, za a tara su zuwa ga wutar jahannama. Wannan hadisin yake fassarawa, ka annaha sarabun yahtimu ba'daha ba'da fa yatasaqatuna fi an-nar, su ta fadawa a wuta, hatta idza lam yabqa, babu wanda ya saura, illa man kana ya'budu Allah ta'ala min barrin wa fajirin, sai kawai wanda ke bautan Allah, in ma na kirki ko na banza, musulmai zalla. To a lokacin Allah zai tsora sirati, sai a ce musulmai su tsallaka su shiga aljanna. Allah ka samu ya ketara. Ibn Rajab yana da littafi da yake kira Kitabu Takwif minan Nar, littafin da aka rubuta saboda tsoratar da mutane game da azabar wuta, shafin 227 ya kawo hadisin nan na Abu Sa'id al-Khudri, riwayar al-Imam Bukhari da Muslim. Sai ya ce fa hadha al-hadithu sarihun fi anna kulla man abhara ibadata shay'in siwa Allah. Wannan hadisi ya tabbatar duk wanda ya bauta ma wani Allah, kalmasihi wal Uzair min ahli al-kitab, Kamar wanda ya bauta ma Annabi Isa da wanda ya bauta ma Uzairu, kafiran Ahlul kitabi kenan. Fa innahu yalhaqu bil mushrikeen fil wuqu'i fi nar. Shi ma dai masa irin ta kafirai ne, matsafa, yanda suka shiga wuta haka nan waɗannan su ma za su shiga wuta. Ibn Rajab ya ce wannan duka za a yi ne qabla nasbi sirati, kafin Allah ya kafa sirati. Illa anna ibad al-asnam wash-shams wal-qamar wa ghayr dhalika min al-mushrikeen. Kaga Allah ya tabbatar mana cikin wannan hadisi, manzon Allah ya tabbatar mana masu bautan rana, masu bautan gumaka, masu bautar wata, masu bautan wani abu wanda ba Allah ba, gaba ɗaya Allah ya riga ya zuba su a wuta. Fatarijun nar ma'budiha awwalan, da farko kafin ma a kawo siradi, sai Allah ya gama tura kafirai, sai Allah ya tura kafirai gaba ɗayansu a wuta. Saboda haka yasa lokacin da Allah zai kawo aljanna, kafirai sun riga sun shiga wuta, ba su ma ga aljannan ba. Sai an gama wato hukunci ga kafirai, sannan Allah zai kawo aljanna. To idan aka kawo aljanna ga wanda ke gani, duk wanda ke filin hisabi a lokacin sha'awa za ta kama mutane, ina ma Allah ya ba mu damar mu shiga aljanna. Amma shiga aljannan ma ba zai zo da sauƙi ba, sai an nemi ceton manzon Allah. Ga aljannar ana ganin ta amma ba za a shiga ba, sai an taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya je ya yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala sujuda, ya roki Allah. Wannan yana cikin ceto da Annabi zai yi wa mutane hatta wajen shiga aljanna. To sai Allah ya ba da damar a shiga aljanna, amma kuma aljannar ba za a shige ta ba sai an ƙetara ta wutar jahannam. Wannan shine fassarar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a nan, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani daga cikin ku face sai ya shiga wutar jahannama, sai ya ƙetara, shine wariduha. Me ake nufi da alwurud? Ratsawa, sai ya ratsa, saboda dole za a ƙetara ta samanta. Babu wani daga cikin ku mutane, ku musulmai, face sai ya ratsa ta ita jahannama. Kana ala.